To fa wannan shi ake cewa tangal-tangal. A yanzu yanzu nan muka samu wasu manya-manyan bayanai dangane da wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, ko kuma mu ce babbar jaruma da babban jarumi kuma babban mawaƙi, wato Ado Gwanja, da kuma wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, wato Amal, wacce aka fi sani da Amal Ahmad, amma kuma ta tashe wato a cikin babban fim ɗinta mai suna Izzar So, yanda ta taka rawar gani ta ɓangarurruka daban-daban, yanda da farko ta fito a mutuniyar banza, sai daga ƙarshe kuma ta fito a mutuniyar arziki, yanda wannan abin za mu iya cewa kamar ya ƙarar da mutane ta ɓangarurruka daban-daban, kuma ya fuskantar da mutane ta ɓangarurruka daban-daban, yanda mutane da yawa sun koyi abubuwa daban-daban akan acting ɗin da ta gudanar, domin mafi yawancin masu halayenta da suka ga wannan abin sun daina yi kuma sun tuba sun koma ga Allah. Wannan bawa Allah, kafafe da yawa sun tabbatar da cewa, kuma hasashe da yawa ya tabbatar da cewa ta ɓangaren wannan fim ɗin nata an samu wato karuwai ko kuma masu kula da kansu ko kuma masu zaman kansu, wato sun daina harkar da suke yi kuma sun daina yawon da suke yi, har sun nutsu kuma sun san me suke yi, wanda har ya kai kimanin mutum 24 mata, wanda hakan ya yi matuƙar bata nasara kuma ya yi matuƙar ɗaga mata martabarta da kimarta, domin mutane da yawa a yanzu sun fara santa ta ɓangarorka daban-daban. Musamman ma idan muka yi waiwaye da cikin jaruman da suka yi mu'amala da ita ko kuma suke son su yi mu'amala da ita game da wannan halayya nata, domin suna tunanin cewa nan gaba kaɗan ita kanta za ta iya zama tauraruwa kuma za ta iya samun ɗaukaka ta wasu ɓangarurrukan. Hakan ne yasa mutane da yawa a yanzu ta cikin jaruman suke matuƙar son ta kuma suke son mu'amala da ita. Yanda kaɗan daga cikin mutanen da suke son su yi mu'amala da ita za mu karanto muku su a yanzu, kuma za ku ji da kanku, inda kuma za ku ji da bakinsu domin ku tabbatar da hakan, kuma domin me ku ƙara yadda da cewa wannan jaruma a yanzu ta samu ɗaukaka da ba kowace jaruma ce ta samu ba. Idan muka dawo ɓangaren babban mawaƙi kuma babban jarumi Ado Gwanja, Ado Gwanja ya so ya mu'amala da wannan baiwa Allah, yanda ya nuna cewa yana matuƙar santa da ƙauna kuma da aure, ba wai yana so ya yaudare ta ba ne ko kuma ya yi wani abu da ita ko kuma dan ya ƙare da ita. Inda manema labarai suka tambaye shin menene yasa yake so ya aure ta ko kuma ya soyayya da ita, inda ya tabbatar da cewa yana so ya soyayya da ita ne ba don komai ba sai don ɗaukakar da Allah ya bata, kuma sai don wannan aikin lada da ta yi. Wannan aikin lada ya yi matuƙar faranta mishi rai, hakan ne isa zai aure ta kuma ya raba ta da wannan ayyuka da take yi, musamman ma na ɓangaren fim da kuma zarge-zarge da ake yi mata akan dukkanin wasu matan Kannywood. Dama ana musu wannan zargi na cewa ba sa mu'amala da mutanen arziki sai mutanen banza, kuma ana musu zargin cewa mafi yawancinsu karuwai ne, wato sukan sayar da mutuncinsu domin su samu kuɗaɗe kuma su samu biyan buƙatarsu na duniya. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukan namba mu su kira mu dangane da cewa suna zo za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke son waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke mu'amala da YouTube channel, YouTube ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kan suka kasa gane gindin shi? Ina kuma mutanen da suke harkar comedy ko kuma bidiyoyi na kasuwanci su, ma'ana na business ɗinsu, wanda suke so za su dinga ɗorawa akan a kafafen sada zumunta, wato kamar YouTube channel? Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora bayanansa. Sannan kuma ga wanda yake amfani da YouTube ɗin nashi ya samu matsala, zai iya yi mana magana domin magance matsalar YouTube ɗin shi. Sannan bugu da ƙari, na 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu kasuwancinsu a faɗin duniya. Ina masu shaguna, ina masu kamfanonuwa, ina kuma masu yawace yawace? Ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku za ku iya tuntuɓar mu. Har ma bugu da ƙari, ba mu tsaya nan ba. Ina kuma malamai magada annabawa da kuma masu magunguna na gargajiya? Ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.